Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammad lil alamin, khatiman nabiyyin wa imamil mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-hadin al-muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu da ku a wannan dare ranar 2 ga watan Zulhajji. Ne alƙawarin za mu yi wannan karatu ƙarfe 9 ne insha Allahu, amma ba haka Allah ya tsara ba, yanzu ne Allah ya tsara. Muna fata ya zama shine mafi dacewa. Muna roƙon muwafaƙa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Su waɗannan kwanuka guda 10 da ake da suna 1 ga watan Zulhajji zuwa ranar 10 ga wata suna da girma, suna da muhimmanci, suna da tarihi, suna kuma da fadala mai yawa a tsarin addinin musulunci. Daga ciki za mu ga cewa an samu hadisi daga Imam al-Bukhari da kuma marwaita hadisai da yawa bayan Imam al-Bukhari cewa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda, daga Annabi sallallahu alaihi ga jiya 1 ga wata zuwa ranar 10 ga wata shine ranar babbar sallah. Ƙalu, sai sahabbai suka yi tambaya, Allah ya ƙara musu yarda, suka ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, wal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi don Allah bai kai ladar yin ibada a waɗannan kwanuka ba? Ƙala, sai Allah, ko da jihadi don Allah mutum ya tahi, illa rajulun, sai mutumin da yake kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay'in, sai fa mutumin da ya fita da dukiya tai amma ya zama gaba ɗaya ba abin da ya dawo, dukiyar tashi ta ƙare, makamin shi ya salwanta, rayuwa ta ya rasa ta, ya zama yayi shahada bai dawo da rayuwa ba, bai dawo da komai ba. To shi kaɗai ne zai fi lada akan mutumin da ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala a cikin waɗannan kwanuka guda 10 daga ranar 1 ga watan Zulhajji zuwa ranar 10 ga wata shine ranar babbar sallah. To kaga a wannan hadisi lahu fiha min ashar dhulhijja, ya ce ba wata rana da Allah ya fi so a bauta mai a ciki kamar kwanuka 10 na watan Zulhijja. Sai ce ya adul siyamu kulli yawmin min habi siyami sanatin, kowane azumi ɗaya, wa qiyamu kulli lailatin minha bi qiyami lailatul qadri, ya ce kuma raya kowane dare ɗaya cikin wannan darare da ibada, sallah ko karatun alqur'ani ko zikiri ko salati ko istighfari ko tasbihi, ka raya dare kana yi, annabi ce yayi yana daidai da daren lailatul qadri, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, Imam Al-Baihaqi ya rawaice shi, har ma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne garibi. Kuma a wata ruwaya an same shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. To yan uwa, idan dai mun kalli waɗannan hadisai duka suna koya Allah ta'ala biha, Allah da girmansa da buwaye shi ya ran koya shiru. A musulunci, a matsayinka na musulmi, ba a rantsuwa da wani wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala. Allah ne kadai ake rantsuwa da shi, ko sunaye ne ko sifofi ne, amma duk wanda ba Allah ba, ba a rantsuwa da shi a musulunci. Wannan shine karantawar addinin Islama. To amma shi kuma Allah subhanahu wata'ala yana da damar duk abin Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani kowane ne ba a martaba, ko da annabawa alaihi wassalatu wassalamu ba a samu Allah ya yi rantsuwa da rayuwar wani annabi ba sai rayuwar manzon Allah daga cikin masu rayuwa. Wannan don abu da ikon shi akan annabawa da manzanni alaihi wa alaihi wassalatu wassalam. To kuma duk abin da Allah zai rantsuwa da shi zai gwada mana muhimmancin abun ne a wurinmu da kuma a wurin Allah. To Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layalin ashar. Malaman tafsiri musamman Imam Al-Qurtubi Allah ya da shi ya ce a nan Allah ya yi rantsuwa da abubuwa guda biyar. Yace wal fajri rantsuwa ne, wa layalin ashri rantsuwa ne, wash shafa'i wal watr rantsuwa ne, kowane alfijir. Wasu malamai suka ce shine alfijirin kowace rana wanda gari bai wayewa sai alfijiri ya hudo, duhu ya gushe, haske ya bayyana, gari ya waye. To kowane alfijirin kowace rana Allah ya yi rantsuwa da shi. Wannan bayani an same shi ne Daga cikin magabata akwai Abdullahi bin Abbas ya fassara da haka. A wata ruwayar kuma ya ce a annaharu kulluhu, Allah na rantsa da wuni gaba ɗayan shi. Amma Ibn Mahis daga Adiya, daga Abdullahi bin Abbas da kuma Qatada suka ce a alfijirin ranar 1 ga watan Al-Muharram, don ran nan ne ranar farko da alfijiri, wato 1 ga watan 1 shekarar musulunci. To shine Allah ke cewa wal fajri, Allah yana rantsuwa da alfijirin ranar 1 ga watan 1 na watan musulunci. Wasu na ce a'a, kamar Ibn Jurayj da yaro ya ta daga Ada'u daga Ibn Abbas ya ce sabihat yawmun nahar, a Allah na rantsuwa ne da ranar alfijirin sallah babba. Don ranar alfijirin sallah babba an ce kowace wuni a duniya daranta ke riganta da alfijiri na kowace rana, kamar yadda da ya siya rantsuwa ne da darare guda 10, alfijirin wuri 10 na watan Zulhajji da muke cikin shi. Ala ayyi halin, ko da aka sun sassaɓa akan cewa wani alfijirin wace rana ake rantsuwa, amma dai ba a sa cewa alfijiri ne Allah yake rantsuwa da shi. Na biyu, sai Allah ya ce wala ya guda 10, wanda waɗannan dararen an samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara a wannan hadisi na Bukhari da Muslim da Nisa'i da Abu Dawud da Ibn Majah da sauran marwayata hadisai cewa Annabi ya ce waɗannan darare guda 10 su ne ayyamul ashri na Zulhijja. Su ne ke cewa ma min amalin al'amalu salihu fiha ahabba ila Allah min ahadihi al-ayyam. Ba waɗansu ranuka a duniya da ambata a cikin Alƙur'ani ke cewa wa wa'adana Musa 30 lailatan wa atamamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Wato Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mun a Ƙur'ani cewa yayi alƙawarin ganawa da annabin Allah Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Allah ya bashi dama ko Allah azumin kwana 30 ta yadda zai samu damar zuwa ya gana da Allah bayan kammala wannan ibada. Da Musa alaihi salam yayi wannan azumi kwana 30 don neman shirye-shiryen ganawa da Allah. Sai dai yana gama kwana 30 sai ga to ai bakin shi ya ɗan yi bashi bashi irin warin bakin mai azumin nan, sai ga to ai bai kamata ya tasan ma Allah yana ganawa da Allah bakin shi na bashi ko wari ba, sai je asawaki. To wannan aswakin da yi, sakamakon aswakin sai zama wannan warin bakin ya gushe. Allah ta kwana 10 don bakin sake yin wari. Allah ta wa atamuna habe ashirin, mu a ƙara mai kuma muka cika mai da kwana 10. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Buhari yake cewa Allahu luba sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi a wurin Allah ya fi almiski kamshi da daɗi da tsalki. Allah na son, Allah na jin daɗin warin bakin mai azumi. To wannan warin bakin ake nema aka ƙara ma Annabi Musa alaihi salam kwana 10. Allah ce wa ba'ata mamuna ha bai ashar, muka cika masa da kwana 10. Sai zama watan Zulqa'ada ne kenan yayi azumin shi kwana 30, ya ƙare yayi asawaki. Allah ce wa atama mana ha bi asharin, muka ƙara mai kwana 10, na 10 na farkon watan Al-Muharram, kamar da Ibn Abbas ya rawaita, haka nan kuma Tabarani ya rawaita, haka nan Yamman ya rawaita cewa kwana 10 na farkon Al-Muharram, saboda ake ne ake samun wato ranar Ashura. Amma dai magana tabbatatta mafi inganci mafi rinjaye, kwanukan nan guda 10. Kaga kenan girman waɗannan kwanuka da muhimmancin siyasa har Allah subhanahu wata'ala da buwaya ta yayi rantsuwa da su. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, nuzul hadhihi al-aya suratul Ma'ida. A cikin waɗannan kwanuka ne guda 10 da muke cikin su Allah ya saukar da wannan sura da ke cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, wanda wannan sura ta zo ne a cikin surar Baqara, kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita ne a ranar Juma'a, ranar Arfa, 9 ga watan Zulhajji, bayan la'asar ne a wurin Allah musulunci. Yana cewa wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya kirkiri ko ya nemi wani addini ba musulunci ba, to wa huwa min al-khasirin, falan yuqbala minhu, ba a karɓa mashi ba, kuma ran kiyama na cikin tababbu masu hasara. Don haka abu na biyu, addinin musulunci a cikin waɗannan kwanuka a wannan wata, a ranar 9 ga wata, shine ranar Arfa. Don haka wannan aya tana da girma a musulunci, domin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan saukar wannan aya ya tabbatar da cewa addinin musulunci ya kammala, ya cika, ma'anar shi ba wani abin da ya rage na rukuni.
Ba ana nufin ba a sake saukar da komi ba. A'a, bayan ma akmaltu lakum dinakum, mun cika addini. Dama ai a hadisai da yawa ingantattu annabi na cewa buniyal islami ala khamsin: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi ramadana wa hajjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Ya ce musulunci yana da rukuni, sai sallah, azumi, zakka, haji. To a farkon musulunci da annabi kai shekara 40 aka ba shi tauhidi, shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah, har ya 11 akan tauhidi. Iyaka abin da ake kira kenan Makka, shekara 11 akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Har yana cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, ya ku mutane ku ce la ilaha illallah ku tsira ku rabauta. Ana ta rigima. Aka shekara 11 kamin a hijira da shekara 2 aka yi Isra'i da Mi'raji ran Litinin 27 ga watan Rajab. Aka yi Isra'i da Mi'raji, aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Ya zama rukuni biyu, tauhidi, sallah. Aka shekara 2 ana sallah a Makka. Na cika muku ni'ima, na cika muku addini. Kaga an yi tauhidi, an yi sallah, an yi azumi, an yi zakka, yau gashi ana haji. Yana cewa khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum, ku zo in koya muku yadda ake aikin haji, ku koyi aikin haji daga gare ni. To da an gama haji, ba wani kingin rukuni a musulunci. Musulunci ya kammala, guda biyar ne ya cika. Ya rayuwa, ya yi addini daidai da yadda annabi ya karanta da mu gwargwadon ikon shi. To kaga wannan abu na biyu, abin da ya fifita waɗannan kwanuka akan sauran ranakun duniya, a cikin su ne aka saukar da cika addini, a cikin su ne aka saukar da cika muna ni'ima. Sannan abu na biyar, a cikin su ne Allah ya yi horo a yau ta zikirin Allah. A kullun ana son a yi zikiri, a koyaushe ana son a yi zikiri, amma musamman da dukkan nau'an zikiri da mutum ya iya, karanta Alkur'ani, salati, istighfari, da dukkan abin da ake matsayin zikiri a musulunci. To Allah yana son a yi shi da yawa, kuma Allah yana son a yawaita, kamar da ya zo a suratul Hajji aya ta 28. A Bakara kuma sai Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ku ambaci Allah, ku yawan zikirin Allah a cikin ranuka ƙididdigaggu. Waɗannan ma'alumatin ranuka sananni, 1 ga wata zuwa 10 ga wata. Ayyamun ma'adudatin, ranuka ƙididdigaggu, su ne 11, 12, 13, wato ranakun da ake yin layya. Allah na cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai wa man ta'akhkhara fi yawmaini fala ithma alai. Wanda ya gaggauta a zaman Mina, yayi kwana 2 yana zaman Mina yana ambaton Allah, yayi daidai. Wanda ya jinkirta ya kwana 3 yana zikirin Allah, yayi daidai. Wanda ma Gusau ko wata jiha ko wani gari ya tsaya a garin sa din yayi zikirin Allah, Allah ya yi umarni, Allah yana so, Allah yana karɓa. To a waɗannan kwanuka, abu na biyar na fifikonsa shine Allah ya shar'anta, Allah ya hore mu da mu yauta zikirin Allah, tare da cewa a kowace rana, a kowane wuri, a kowane lokaci ana buƙatar zikirin Allah da yawa. To amma musamman a waɗannan kwanuka guda 10 da waɗancan kwanuka guda 3, in ka haɗa kwana 13 na farkon wannan wata, kwana 10 na farko ayyamun ma'lumatin, kwana 10 na uku na ƙarshe ayyamun ma'adudatin. In ka haɗa da ayyamun ma'lumatin da ayyamun ma'adudatin, kwana 13. Kuma daga nan an kai ayyamul bidi, kwanukan hasken farin wata, wanda annabi na azumin 13 da 14 da 15 ga wata, in ba sadda an ka hana ba ga mai aikin haji, to ya zama da cewa kuma an samu damar yin waɗannan azuma guda 13 ga wanda yake da iko. Abu na biyar kenan. Abu na shidda, a cikin waɗannan kwanuka da ake da wani wuni guda, shine wunin Arfa, wanda wannan wuni Imamu Ahmad da Nasa'i da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah sun royata daga Abi Qatada radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmu Arafa yukaffiru sanataini. Wanda ya samu dama yayi azumin ranar Arfa, rana ya tawo kenan, Litinin mai zuwa 9 ga watan Zalhajji, wanda ya samu damar yin wannan azumi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, yukaffiru sanataini, Allah zai kankare ma, Allah zai goge ma, Allah zai gafarta ma zunubin shekara 2. Yace ma biya shekara ta wuce, yanzu muna shekara ta 1442 za ta kare. To abin da kai a wannan shekara in dai tsakaninka da Allah ne, ba haƙƙin wani ba ne, kana azumin Arfa gaba ɗaya, Allah ya gafarta ma daga waccan shekara zuwa wannan shekara mai zuwa ta 1443 bata zo ba, amma Allah ya gafarta ma. Kenan ko da ana shiga sabon shekara kai wafati, an gafarta ma. In wannan mutakare kai wafati, an gafarta ma. Dama ran 9 ga wata tana gab da ta kare wannan shekara. To shikenan sai zama Allah ya gafarta ma zunubin shekara ta wuce, ya gafarta ma zunubin shekara mai zuwa. Na abu na bakwai, Abu na bakwai wanda ya fifita wannan wata akan sauran waɗannan kwanuka guda 10 akan sauran kwanaki shine a cikinta ana samun idi ake cewa Idul Akbar, wato idin ranar babbar sallah, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaita da Abu Dawud da Nasa'i da Bukhari da Muslim daga Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace yawmu Arafa, ranar Arfa, Litinin mai zuwa kenan wani sati 9 ga wata, wa yawmun nahar, ranar layya 10 ga wata kenan ran Talata, wa ayyamu tashrik, da kwanukan rabon naman layya 13, 11, 12 da 13, wato kwanukan zaman Mina. Annabi ce iduna ahlul Islam, mu ma'abuta musulunci, mu musulmi, in ji manzo Allah, ranakun idin mu ne. Ranar Arfa, in ji manzo Allah, ranar idi ce. Ranar babbar sallah ranar idi ce. Ranar 11, 12, 13 ga watan Zulhajji, in ji manzo Allah, ranakun idi ne. Zaka sai ce wahiya ayyamu akalin wa shurbin. Wata riwaya yace wa zikirillah. Ranakun da ake son yawan ake son cin abinci da shan abin sha da zikirin Allah. Haka ba a son a yi azumi a waɗannan ranuka na bayan sallah babba. 11 ba a yin azumi, 12 ba a yin azumi, 13 ba a yin azumi. Amma ran Arfa ana azumi ga wanda bai aikin haji. Wanda ke aikin haji sunna ne kare ya azumi shi kam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya filin Arfa bai yi azumi ba. Naka mai azumi makaruhi ne ya azumin yana filin Arfa. Ana son ya ci ya sha zai ji kwari da himma da kuzari na yawan zikirin Allah da yawan roƙon Allah subhanahu wataala. Amma wanda agusau ko wani gari ko wata jiha ko wata ƙasa a duniya wanda ba Makka yake ba, ba yake haji yake ba, yayi ƙoƙari ko bai samu damar azumin wannan kwanuka ba duka, yayi azumin ranar Arfa. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama Allah zai gafarta mai zunubin shekara wadda an gaba, wato wadda ake ciki, da shekara wadda an baya, ita ce shekara wadda an tahi. Ƴan uwa, a wannan hadisi za mu koyi cewa musulunci yana son ya koya mana akwai ranakun idi a musulunci. Daga ciki akwai ranar Arfa idi ce, ranar babbar sallah idi ce, ranakun uku bayan ta idi ne, ranar karamar sallah idi ne. Domin sadda wannan aya ta sauka, al yawma akmaltu lakum dinakum, wani bai Yahudi ya samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu yace ya Umaru, yace Allah ya sauka muku da wata aya ku musulmi, da mu aka sauka mana ita saboda murna da farin ciki da jin daɗi, da mu riƙe ta matsayin ranar idi. Sai ce wata aya ce, yace Allah na cewa al yawma akmaltu lakum dinakum, Allah da kai ne ubangijin ku mahalicin ku, yace ya cika muku addinin ku, yace ya cika muku ni'ima, yace ya zaba muku addini. Ai wato ko shugaban kasa ya ka faɗin ya maka ni'ima to ya san abin da ya ma. To balle Allah ubangiji maɗaukaki ya ce na ma ni'ima, na cika ma addini, na zaɓa ma kaza. Wato Allah na son ya gwada irin ni'imomin da ya ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girman annabiyarta. Sai ce ai da su ne Yahudawa suka samu wannan aya da sun riƙe ta ranar buki. Sai sanan Umar ce mu ko mun san ayar, mun san ranar ta sauka, mun san yaushe ta sauka, mun san ga ta sauka. Yace ta sauka ne ran Juma'a, ta sauka ne bayan la'asar, ta sauka ne hilin Arfa, ta sauka ne ga manzon Allah, ta sauka ne yana huɗu ba ƙarshe. Yace kuma ai da ma a wurin mu ranar Arfa ranar idi ce, maka ba san mota wani riƙon idi na daban ba, dama Arfa ga musulmi ranar idi ce. To a ƙarshe ƙarshe ita kuma ranar idin akwai ibada da yawa ciki, akwai zuwa idi, sannan akwai yin azumi, ba za a ci abinci ba sai an je idi an dawo, ko ana layya ko ba a layya, sannan akwai ita ibadar layyar. Nan gaba za mu sanya wata rana mu zo mai bayani akan ita layya da fadalarta da hukunce-hukuncenta. Za mu samu wata rana mu yi bayani akan idi da yadda ake yin shi a musulunci da kuma yadda musulunci ya koyar da abin da ake har bukukuwan sallah da ake yi bayan sallah. Amma kamin wannan, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ranar sallah a matsayin mutum na musulmi ba wani kalar ibada da zai ma Allah wanda Allah ya hiso ya hi karɓa in ba farilla ba ne kamar da jinin dabba a matsayin layya. Baka ran sallah duk wani zikiri da za ka yi, wani karatun Qur'ani, wani sauran tasbihi, wani sauran addu'a, sauran ibada, to duk bata kai ga yankan dabba ka zudda jini ba kai ibada layya a wurin Allah subhanahu wataala, saboda Allah na son a zudda jini na dabba domin a yalwata wa musulmi a wannan rana ko a zama cikin murna da farin ciki da annashawa da walwala da wadata. Kusa da ƙarshe mun yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu, ya shar'anta mana yin ibada a waɗannan kwanuka guda 10 masu alfarma, daga 1 ga wata jiya har zuwa wato ranar 10 ga wata, ranar sallah. Waɗanne irin ibada ake son a yi? Daga ciki dai ana son yawaita karanta Alƙur'ani.
Har waɗansu malamai suna fitowa da wani tsari, mai son ya sauka Alƙur'ani cikin waɗannan kwanuka 10 zai fara rana ta farko daga Fatiha zuwa Ali Imrana, rana ta biyu daga in ya taso daga mai bima Ali Imrana Nisa'i, haka ake raba dai zuwa kwana 10. Wannan kuma ba wai ana cewa dole sai mutum ya yi haka nan ba, a in dai ka ga dama kuma kana da iko, in za ka sauke Alƙur'ani ma cikin kwanan 10 ana so. In ma za ka iya sauka biyu duk kwana 5 ka sauka, madalla. Kai in ma za ka iya duk kwana 3 cikin watan, kaga kayan watan ya ƙare za ka yi sauka uku kenan. 3 ga wata ka sauka, 6 ga wata ka sauka, 9 ga wata ka sauka na Arfa kuma da yayi kyau kware zai zama kwana 3 kullum 20 20. In baka samu dama ba, kakka kasa sauka ɗaya a wannan kwanakin guda 10, ka raba duk yadda zaka iya, ka ƙoƙari ka sauke in Allah baka dama, ka roki Allah musamman na matsalolin ke wannan ƙasa na tsadar rayuwa, matsalar rayuwa, harkar tsaro, harkokin tsaro da damuna da sauransu. Mu roki Allah dukkan alkhairi, mu nemi Allah tsarin dukkan sharri. Sannan ana son yawan zikiri. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa Allah ta'ala ya faɗaitar da mu akan yawan zikiri. Shi yasa a hadisin Abi Sa'id bin Jubair daga Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min ayyamin al'amalu ma min ayyamin afdalu inda Allah, ba waɗansu ranaku mafi fifiko a wajen Allah, wala amalu fihinna ahabbu ila Allah, ba waɗansu ranuka da Allah ya fi son a yi mashi ibada a cikin azza wajal min hadhihi al-ayyam, fiye da waɗannan ranuka guda 10. Sai ce fa aka suru fihinna min at-tahlil. Manzo ya ce ku yawaita tahlili, shine la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, shine tahlili. Wat takbir, da kabbar bari, Allahu akbar, Allahu akbar. Wadhkurullaha, ku zikir, wa zikrullah, da zikirin Allah. Qur'ani zikiri ne, wa'azi zikiri ne, neman ilimi zikiri ne, yin sallah zikiri ne, jin huɗuba zikiri ne, zikiri kuma zikiri ne. Zikirin kuma akwai subhanallah, akwai walhamdulillah, akwai wala ilaha illallah, akwai wallahu akbar, akwai salati, akwai istighfari. Amma duk gaba ɗaya bai kai la ilaha illallah ba. Annabi ya ce afdalu dhikr la ilaha illallah. Zikirin da ya kowane zikiri daraja da girma wurin Allah shine la ilaha illallah. Don da shi ake shiga musulunci kuma da shi ake ficewa in ba a yi sa'a ba. Sannan cewa wa inna siyama kulli yawmin minha, ana son wanda ya samu dama tun 1 ga wata har 9 ga wata ran Arfa yayi azumin kwana 9 gaba ɗayan zai iya. To Annabi ya ce wanda ya azumin kowane wuni ɗaya ya adulu bi siyami sanatin, yana daidai da azumin wuni ɗaya. Naka in kai azumin rana 3 shekara 3, rana 6 shekara 6, rana 9 shekara 9, rana guda shekara guda. Yace wal amalu fihinna yudha'afu bi 600 dhifin, kuma aiki a cikin su ana linka ma da linki, wato 600 dhifin, linki 600 da linki 6,000. 600 dhifin, linki 600. Ana linka ma kowane aiki guda da linki 600. Don haka kaga yana koya mana cewa ayyukan ibada ma suna ƙara girma, suna ƙara daraja a wurin Allah a cikin waɗannan ranuka. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Imam Al-Baihaqi da Al-Bahani, wanda isnadin shalaba asa da bishi, daga Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cewa yuqalu fi ayyamil ashari bi kulli yawmin alf yawmin. Yace kowane wuni ɗaya waɗannan kwanuka 10, kowane wuni ɗaya ibada ciki yana daidai da kayan ibada wuni 1000. Kowane wuni ɗaya yana daidai da ibadar wuni 1000 wanda ba a waɗannan kwanuka ɗin ba. Da haka da ƴan uwa a taƙaice mu yawaita ibada ta karanta Alƙur'ani, mu yawaita ibada ta tsara sallolin farilla, azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi cikin jam'i, cikin lokaci. Sannan mu ƙara nafilola, nafila kafin azahar, bayan azahar, kamun la'asar, bayan magariba, kafin isha'i, bayan isha'i, qiyamul layli, sallar duha. Sannan mu ƙara da yawan sadakoki, ko kaɗan ko da yawa, na abinci ne, na kuɗi ne, na sutura ne. Akwai ɗan gudun hijira, akwai marayu, akwai gwagware da mazansu an kashe saboda matsalolin tsaro, akwai dattawa gajiyayyu waɗanda ba su da galihu sai Allah, akwai gidajen marayu, akwai gidajen kangararru, akwai asibitota, akwai masu matsaloli daban-daban na rayuwa. Kowane mu ga wa ya ɗara, wa zai iya taimaka mawa don mu samu Allah ya cika mu gaba ɗaya. Sannan mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mu yawaita tuba ga Allah saboda zunubanmu, ko mu samu Allah ya gafarta mana, ya ji kanmu, ya ɗauke mana wannan bala'i, ya ba mu damuna mai albarka. Sannan mu yawaita ƙoƙarin nisantar duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya horo a nisance shi, na magana ko na aiki ko na hali, gwargwadon halinmu. Kuma ba sai waɗannan kwanuka ɗin ba, ko suna cikin kwanukan ko bayan sun wuce, mu ƙoƙarin tsayawa inda Allah ya tsaishe mu, mu hannu ga abin da Allah ya hana mu, ya hane mu, inda muka kasa matsayin mu na ɗan adam mu tuba ga Allah. Sannan insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, za mu samu dama mai bayani akan layya, za mu samu dama mai bayani akan sallar idi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ya kuma ba mu ikon raya waɗannan kwanuka guda 10 na Zulhajji da ibada wadda yake so yake karɓa, kuma Allah ta'ala ya karɓa mana da fadalarsa. Muna kuma fata a ƙarshe gaba ɗaya mu yi amfani da waɗannan kwanuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar mai azumi karɓaɓɓa ce, musamman sanda yake buɗe baki. To gaba ɗaya mu roƙi Allah wannan bala'i na matsalar tsaro da ake da shi a arewa da Najeriya, wannan bala'i na matsalar tsananin rayuwa da tsadar rayuwa da kunci da al'amura sun kai ko ina. Mu roƙi Allah cewa Allah ya yaye mana, Allah ya maganta mana, Allah ya kuranye mana, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'a da waɗannan musibu na kashe-kashen zudda jinin musulmi ba gaira babu dalili. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayen shi da sifofin shi da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yaye mana, Allah ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali da sabon arziki. Allah ya ba mu damuna mai albarka, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.